أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a wannan tasha mai albarka, Duniyar Musulunci TV, ina gabatar mana gaisuwar Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan gaisuwar Musulunci, mana ƙara jaddada godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala wanda ya haɗa mu, ko in ce ya sake haɗa mu a wannan shiri don tunatarwa da faɗakarwa dangane da abin da ya shafi addinin Musulunci. Yau shirin namu zai jawo hankali ne da nuna ma 'yan uwa masu kallo da sauraro, maza da mata, yara da manya, kan waɗansu lokuta da waɗansu ainihin wurare da shari'a ta sanya ma ainihin wato musulmi na su roƙi Allah, Allah Tabaraka wa Ta'ala zai amsa musu a wannan halayen da kuma waɗannan wurare. Waɗannan halaye da kuma wurare, malamai sun fitar da ɗaiɗai wurare da halaye 38, wanda su ne za mu ambace su saboda ni da kai mu nace kan bukatocin da muke da shi wajen Allah Tabaraka wa Ta'ala, ko ya amsa mana, ya biya mana buƙata. Allah ka amsa mana addu'o'inmu, ka kuma biya mana bukatocinmu duniya da lahira. Wuri na farko, mai kallon da sauraron mu dan uwa, shine malamai suka ce Lailatul Qadr, daren nan na Lailatul Qadri sunanta kenan, kun fassaranta kenan da Hausa. Lokaci na biyu shine jawful lailil akhir, wato ƙarshen dare, cikin dare na ƙarshe, sa'an ƙarshe, lokaci ne na amsan addu'a. Dan uwa mu dace, Allah ya ba mu sa'a. Na uku, dubur salawatul maktuba, ƙarshen sallolin nan da aka wajabta mana guda biyar. Imam San'ani ya bayyana kafin sallama da dalilai da ya ambata cikin sharhin da ya ma Bulugul Marami, Subul Salam, da kuma waɗansu zantuttuka da ya zo da su, ya ce bayan sallama, amma wannan magana shine mafi rauni, amma mafi ƙarfi shine rajihin zance shine kafin a sallama. Lokaci na uku, bainal adhan wal iqama, tsakanin kiran sallah da iqama. Wannan lokaci lokaci ne na karɓan addu'a. Na biyar, sa'atun min kulli lailatin, sa'an ƙarshe na kowane dare lokacin karɓan addu'a ne. Sannan na shida, inda nida'i salawatul maktuba, lokacin kiran sallah, bayan ka amsa abin da mai kiran sallah yake faɗi, kamar yadda manzon Allah ya ce sai wal hayyalataini, yana karewa kai salati ga manzon Allah, kuma kai addu'an kiran sallah, sai ka biya da addu'o'inka. Na bakwai, inda nuzulul ghais, lokacin da ruwa kan kama zai sauka, wannan lokacin Allah na karɓan addu'an bayinsa. Sai na takwas, inda zahafin sufufi fi sabilillah, garkuwa dan yaƙi dan daga addinin Allah, lokacin nan Allah na karɓan addu'an bayinsa. Sannan sa'atu min yawmil juma'a, sai wata sa'a da annabi ya karanta ta ta yinin juma'a, cikin sallah ko tsakanin huɗuba, ko mafi rajihin zance shine ƙarshen sa'a bayan la'asar, wadda ga wannan sa'an sai faɗuwar rana, lokacin karɓar addu'a ne da Allah ke yi ga bayinsa. Allah ya ba mu sa'a. Na 10, inda shurbin ma'a zamzama ma'a niyyatul sadiqa, wato lokacin shan ruwan Zamzam tare da niyya ta gaskiya kan buƙatar da kake da ita, don manzo Allah hadisi ya ce ma'u zamzama lima shariba lahu, duk abin da aka sha ruwan Zamzam saboda shi kanshi Allah zai biya mutum buƙata. Na 11, fi sujud, a cikin sujada, idan mutum ya dage ya nace da addu'a, Allah Tabaraka wa Ta'ala zai amsa masa kuma ya biya masa buƙata. Waje na 12, inda al-istiqaz min an-nawmi laylan, lokacin da mutum ya farka da daddare daga bacci, to lokacin amsan addu'an shi ne da zaran yayi. Wa du'a bil ma'thur fi zalik, da kuma addu'a da ya zamanto ruwayo na hadisai sun ambace shi din zai yi, wannan shi aka fi so a wannan lokaci. Sannan waje na 13, iza nama ala daharatin sun mastaiqaza min al-layli wada'a, wanda ya bacci kan tsarki da alwala sai ya farka sai ya addu'a, nan ma Allah Tabaraka wa Ta'ala yana amsawa. Allah ka amsa mana. Wuri na 14, inda du'a billah ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, yin addu'a da waɗannan kalmomi, Allah na amsa ma duk wanda yi wannan kalma cikin addu'o'insa. Wuri na 15, du'a'un nasi aqiba wafatil mayyit, Addu'an mutane lokacin da Allah ya mana su rasuwa, sai yana rasuwa suka yi mishi addu'a, lokacin Allah na karɓan addu'arsu. Wuri na 16, addu'a ba'da thani ala Allah wa salatu ala nabi sallallahu alaihi wa sallama fi tashahhud al-akhir, wato addu'a bayan da kuma yabo ga Allah subhanahu wa ta'ala da salati ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama a tahiyan ƙarshe. Allah na karɓan addu'an wadda yi wannan addu'a a wannan lokaci. Wuri na 17, inda du'a Allah bi ismi al'azam, wato kiran Allah ko kuma roƙon Allah da sunan shi mafi girma, alladhi iza du'iya bihi ajaba, wannan aka roƙe shi da shi zai amsa, wa idza su'ila bihi a'ta, idan aka roƙe shi da wannan suna mafi girma zai amsa nan take. Allah madaukakin sarki ya amsa mana. Sai wuri na 18, du'a'ul muslimi li akhihi al-muslim bi zahar al-ghaib, addu'an musulmi ga dan uwa musulmi alhali shi wannan dan uwan nashi ba shi a wannan wurin, ya masa addu'a. Wannan addu'a ita ma a wannan lokaci ana amsanta nan take. Sai wuri na 19, du'a yawmu Arafa bi Arfa ko fi Arfa, addu'an mai aikin hajji ranar 9 ga wata a filin Arfa. Wannan lokaci ana addu'an, ana karɓan addu'an wanda ya addu'a wannan lokaci nan take. Allah shi ba mu sa'a, Allah ya sa mu dace. Wuri na 20, addu'a fi shahr Ramadan, addu'o'in da musulmi zai tsaya yana yi a watan Ramadan baki ɗaya tun daga farkon kamawa har ƙarshe. Wannan in mutum ya dage, Allah maɗaukin sarki zai amsa addu'arsa nan take. Wayannan wurare guda 20 wurare ne da ya kamata mu hankalce su ƙwarai da gaske, mu sake komawa da baya mu kallace su, ko da guda biyar ne ba guda 20 ba, ko da guda ɗaya ne ba guda 20 ba. Ballantana akwai saura 18 wanda muna ganin lokaci ba zai ba mu dama mu ambaci sauran guda 18 ba, sai lokaci na gaba insha Allahu za mu ambaci sauran. Dan uwa, ka kasance tare da mu da sauraron mu da bibiyan mu a wannan tasha mai albarka ta Duniyar Musulunci TV don ka amfana kuma ka amfanar, domin babu abin da ya kai addu'a. Mun yi a wancan shiri da ya gabata muhimmancin addu'a da kuma tasirin da addu'a take da shi a cikin rayuwar mutum shi shi kadai da kuma rayuwar al'umma, domin samun kariya da biyan buƙata da kuma tsira duniya da lahira. Allah shi ba mu ikon nacewa, Allah ka ba mu ikon tsayawa inda ka umarce mu, kuma ka ba mu ikon kaskantar da kai da roƙonka, ka kuma amsa mana ainihin addu'o'inmu da sauran addu'o'in bayan Allah da suka roƙe mu sanya su cikin addu'o'inmu. Allah ka amsa mana, ka biya mu bukatocin mu alkhairi. Nan za mu dakata sai lokaci na gaba. Abin da muka faɗi ya zama daidai, Allah shi tara mu alada. Wanda muka yi kuskure, mana roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya gafarta mana kuskuren mu. Allah shi ba mu ikon gyarawa. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.